Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar Labour a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 sun nemi lauyoyinsu da su ɗaukaka ƙara akan hukuncin kotun da ya tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen. Atiku ya ce ya je kotu ne bisa imanin samun adalci. A tarihin siyasa ta, ina da yaƙini akan ɓangaren shari'ar ƙasarmu, a cewarsa. Tabbas ni ba bako ba ne a fannin shari'a, kuma zan iya cewa na san yadda tsarin ke aiki. Na daɗe ina gwagwarmaya a tsawon shekarun da na shafe a matsayin ɗan siyasa, kuma ina ganin zan iya dogara da ɓangaren shari'a wajen neman adalci. A nasa ɓangaren, Peter Obi ya ce suna mutunta kotun, amma ba zai taɓa sarewa wajen neman adalci ga magoya bayansa ba. A matsayinmu na masu ƙorafi, muna mutunta hukuncin kotun, amma ba mu yadda da hanyoyin da ta bi wato da ta bi ba wajen yanke shi, a cewarsa. A matsayina na ɗan takara da kuma jam'iyyata ta Labour Party, za mu ƙalubalanci wannan hukunci ta hanyar ɗaukaka ƙara nan take kamar yadda tsarin mulkin ƙasar nan ya bayar da dama. A ranar Laraba ne alƙalan kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani suka yi watsi da buƙatun Obi da na Atiku. Sa'annan suka jaddada cewa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ne ya lashe zaɓen na watan Fabrairu. A nan kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana jin daɗinsa akan hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓen ƙasar nan ta yanke, wanda ya tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a watan Fabrairu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, Buhari ya ce kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta kafa tarihi ta hanyar yin watsi da duk wata barazana da zarge-zarge marasa tushe wajen yanke hukunci a cikin gaskiya da adalci domin martaba zaɓin 'yan Najeriya. Buhari ya ce duk wanda ya yi nasara a yau, dimokuraɗiyya da al'umma ne suka yi nasara. Idan kotun koli ta yanke hukunci, to an gama da batun zaɓe, lokaci ne da ya kamata ƙurar zaɓe ta lafa. Gwamnatin APC ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta samu goyon bayan kowa domin cika alƙawuran da ta ɗauka wa al'umma, a cewar Buhari. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma aiki da saƙon taya murna ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma jam'iyyar APC akan nasarar da suka samu a kotu. To nan kuma ana ci gaba da mayar da martani a ƙasar nan akan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na ranar Laraba wanda ya baiwa shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima nasara. Kotun dai ta kori buƙatar masu ƙorafi da ke neman a soke cancantar zaɓen Bola Tinubu da mataimakin nasa. Kuma jim kaɗan bayan fitowa daga kotun, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya halarci zaman kotun na tsawon yini guda, ya yi kira ga masu ƙorafin da cewa su zo a marawa gwamnatinsu baya domin yin tafiya tare da nufin ciyar da al'ummar ƙasar nan gaba. A cewarsa, lokacin yin siyasa ya wuce, kamata ya 'yan adawa su ba da dama gwamnati ta mayar da hankali wajen sauke nauyin da 'yan Najeriya suka ɗora mata na kawo sauƙi a rayuwarsu, musamman ma a wannan lokaci da ake fama da matsin rayuwa. Sai dai Kashim Shettima ya yi amfani da damar wajen yin wasan Fulani da bare-bari, inda ya ce zai saya wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar awaki ya mai da shi garinsu domin yin kiwon shanu. Shettima ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan yanke hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa na ranar Laraba. Nan kuma masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba su 30 ne suka mutu bayan da ƙasa ta rubta a kansa ƙaramar hukumar Kuje ta birnin Abuja. Shugaban ƙaramar hukumar ne ya bayyana haka a ranar Alhamis a sa'ilin da shugabannin ƙananan hukumomin birnin suka gana da ministan Abuja Nyesom Wike. Haka kuma masu garkuwa da mutane sun sace mutane 19 a ranar Alhamis ɗin a yankin ƙaramar hukumar Bwari da ke Abuja, babban birnin tarayya. Ministan, wanda ya nuna damuwarsa game da waɗannan batutuwa, ya ce zai gayyaci daraktan hukumar tsaron farin kaya ta DSS da kwamishinan 'yan sanda na birnin domin ɗaukar matakan da suka dace da nufin kuɓutar da mutanen. Mr. Wike ya kuma yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomin da su kafa kwamitocin sanya idanu a ƙananan hukumominsu domin lura da ayyukan masu haƙar ma'adinai. Ya kuma ce a nasa ɓangaren zai gana da ministan ma'adinai Dele Alake domin kawo ƙarshen ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a Abuja.
Gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Raɗa ya bayyana cewa a cikin kwanaki 100 da karɓar ragaman mulki, gwamnatinsa ta shigo da tsare-tsaren da za su ciyar da jihar gaba ta fuskar tsaro da kiwon lafiya da ilimi da samar da ayyukan yi da noma da samar da wadatacce kuma tsaftataccen ruwan sha. Ya ce gwamnatinsa bata manta da matasa ba, domin kuwa akwai sabuwar hukumar da za a kirkira wacce za ta horas ta kuma ba da jari ga matasa mazansu da matansu domin su zama masu dogaro da kawunansu. A cewar Raɗa, gwamnatinsa ta bullo da tsare-tsaren da za su taimaka wa matasa maza da mata, zawarawa da kuma tsaffi. A yayin wani taron manema labarai da ya gudana a fadar gwamnatin jihar ta Katsina, Gwamnan Raɗa ya yi ƙarin haske akan irin nasarori da gwamnatinsa ta samu da kuma ƙalubalen da ta ci karo da su a cikin waɗannan kwanaki 100.
Yau kwana 100 cir muka yi a bisa mulkin jihar Katsina. Kuma a cikin kwana 100 nan, da izinin Allah, mun shigo da tsare-tsare wanda za su kawo alheri ga talakan jihar Katsina. Yau za mu yi bayani ga mutanen jihar Katsina na nasarorin da muka samu da ƙalubalen da muka samu daga lokacin da muka anshi mulki wannan kwana 100 da amincewar Allah. Da haka ku yi haƙuri, zan yi bayani ga mutanen jihar Katsina a yau akan nasarori da abubuwan da kuma muka iya samun matsaloli a kansu daga ansa wannan karagar mulki tamu. Ina sai in jaddada ma al'umma cewa duk abin da za mu yi, insha Allahu za mu yi shi ne wanda zai kalli muradi da al'amuran da suka shahi talakawan da suka fito suka zaɓe mu. Don haka muna jin daɗi da biyayya da goyon bayan da ake ba gwamnatin nan, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Ina son in yi amfani da wannan damar in ce ma matasanmu, ku saurara, ba mu manta da ku ba. Akwai hukuma wadda za mu hito da ita, wadda za ta horas, ta ba da jari ga matasanmu maza da mata, su je su nemi sana'a. Ba niyyan mu ba su yi ta bin mu su nemi na ihun siyasa, niyyan mu mu maida su mutane, su ma su zama suna iya ɗaukar wani aiki ga al'amuran.
Sannan kuma fitaccen malamin addinin Musulunci nan Sheikh Abubakar Giro Argungu ya rasu a ranar Laraba. Malamin ya rasu ne sakamakon wata gajeriyar rashin lafiya da ya fama da ita. Ya rasu a asibitin gwamnatin tarayya na Federal Medical Center da ke birnin Kebbi. Ya kuma rasu ya bar 'ya'ya 20 da mata huɗu da jikoki da dama. Shafin ƙungiyar Izala ta Jibwis na Facebook ya ce za a yi jana'izar a ranar Alhamis. Kuma dubban mutane ne suka halarci wannan jana'izar daga ciki da wajen Najeriya. To nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aiki da saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da abokai da mabiya fitaccen malamin addinin Musulunci nan Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda ya rasu a ranar Laraba. Shugaba Tinubu ya bayyana mutuwar malamin da babban rashi ga ƙasar nan baki ɗaya, sakamakon irin gudunmawa da yake bayarwa wajen yaɗa ilimin addinin Musulunci da gyaran tarbiyya ga ƙasar nan. Za a daɗe ana tunawa da Sheikh Giro Argungu a ƙasar nan sakamakon shekarun da ya shafe yana yaɗa ilimin addini, a cewar Tinubu a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar. Ayyukan malamin ta hanyar ƙungiyar Jibwis, inda ya kasance shugaban kwamitin gudanarwarta, sun taimaka wajen ilmantar da matasa musulmi a ƙasar nan. Tinubu ya ce za a daɗe ana tuna malamin akan irin tsoron Allah da tawali'unsa da yadda yake kiran shugabanni a matakai daban-daban wajen sauke nauyin talakawa da ya rataya a wuyansu. Al'ummar wasu yankuna na Zamfara da matsalar tsaro ke daɗarin caɓewa sun ce dusa da kuma barace-barace suke rayuwa a kansu saboda tsananin yunwa. Rahotanni na bayyana cewa a yanayin da ake ciki a yanzu, matsalar tsaro ta kai bango a yankunan Wanke da Magami da 'Yar Tasha da Ɗan Sadau da Ɗan Kurmi da sauran sassa na jihar. Kuma galibin mazauna waɗannan ƙauyuka na cewa suna cikin wani hali ne na irin na 'yan ni'yasu saboda azaba da kuma hana su sakar da 'yan bindiga suka yi. Tsawon sama da shekaru 10 kenan mazauna sassan jihar Zamfara na fama da hare-haren 'yan fashin daji waɗanda suke aukawa ƙauyuka da garuruwa, Inda suke kashe-kashe da jikkata mutane tare da sace wasu domin neman kuɗin fansa daga danginsu. To nan ma sojoji sun kashe wasu mutane shida da ke garkuwa da mutane tare da cafke wasu masu kera bindigogi ta barauniyar hanya a jihohin Filato da Kaduna. Rundunar sojin Operation Safe Haven da ke aiki a jihohin na Kaduna da Filato ta kuma cafke wasu 'yan bindiga guda uku akan zargin harin kwana-kwanan nan da aka kai akan ƙauyen Haifan da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Filato. Wasu mutane 54 ma sun shiga hannun sojojin a bisa zarginsu da aikata garkuwa da mutane da fashi da makami da fataucin miyagun ƙwayoyi da makamantan hakan. Kakakin rundunar Captain Oya James ya ce sojoji sun kuma cafke wasu muggan masu kera bindigogi ta barauniyar hanya a Filato da Kaduna, inda aka ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da harsasai guda 55 da sauransu. Kaftin Oya ya ce rundunar ta kwato wasu shanu 27 da aka sace a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato, ta kuma cafke wasu makiyaya guda biyu akan zargin lalata wata gona a ƙauyen Yagbak da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duniya na gazawa wajen agazawa mata kuma an gaza wajen cimma daidaito. Wani rahoto a kan mata na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa ba a samu isasshen ci gaba ba wajen kawo ƙarshen wariya da cin zarafi. Hakanan samun haihuwa a cikin yanayi mai kyau har yanzu ya kasance babbar matsala, kuma babu isassun mata a cikin harkokin siyasa da tattalin arziki. Rahoton ya ƙara da cewa ana buƙatar ƙarin kayan aiki domin sauya yanayin da ake ciki a halin yanzu, kuma ya kamata mata su kasance cikin duk wasu shirye-shiryen kawo ci gaba. A nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙasar India ta zuba jari na dala biliyan 14 a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna da bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan kuma ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda ƙasar India ta zuba hannun jari na dala biliyan 14 a tarayyar Najeriya. Tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba matakin zuba jarin na ƙasar India, wato da ƙasar India ta ɗauka, bayan wani taron haɗin gwiwa da shugabannin ƙasashen biyu suka gudanar a birnin Delhi. Da yake bayani a wajen taron, shugaban ƙasa ko shugaban Najeriya ya shawarci ƙasashen duniya da su zuba jari a Najeriya tun lokaci bai ƙure musu ba, yana mai tallata Najeriya a matsayin ƙasa mafi bayar da romo ga abokan hulɗarta. A cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙasar akan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar, ta ce kamfanin samar da sinadaran aikin gona na Indorama shi ma ya amince sake faɗaɗa aikinsa akan kuɗi har dala biliyan 8 a jihar Rivers. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa guda daga cikin manyan kamfanonin samar da ƙarafa na India mai suna Jindal Steel and Power shi ma ya amince ya sanya hannun jarin dala biliyan 3 a Najeriya. Kamfanin Skipper Cell shi ma ya yi alkawarin zuba jarin dala biliyan 1 da miliyan 600 domin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 100 a wasu daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan, a yayin da zai ƙara ƙarfinta zuwa megawatt 2,000 a cikin shekaru 4 masu zuwa. Ministan kuɗin Ghana Ken Ofori Atta ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa ƙasarsa za ta samu ƙarin dala miliyan 600 a matsayin kaso na biyu na bashin da asusun bada lamuni na duniya IMF ke baiwa ƙasar kafin ƙarshen shekarar da muke ciki.
A cikin watan Mayu ne Ghana ta sanya hannu akan sabuwar yarjejeniya da asusun na IMF, wanda zai ba ta damar samun bashin dala biliyan 3 a cikin shekaru 3 domin taimaka mata wajen magance matsalolin tattalin arzikin da take fuskanta. Tun dai ƙasar ta Ghana ta karɓi rukunin farko na kuɗin da ya kai dala miliyan 600. To sai dai dole ne sai gwamnatin ƙasar ta ɗauki wasu matakai da za su ba ta damar samun rukuni na gaba na kuɗaɗen. Gwamnatin Ghana dai ta ce za ta sake nazarin matakin a cikin watan Nuwamba. Daga ƙetare kuma, mayaƙa masu iƙirarin jihadi sun kai hari akan wani jirgin ruwa a yankin arewa maso gabashin Mali, inda suka kashe fararen hula aƙalla 49, a cewar gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar. Gwamnatin ta kuma bayar da rahoton cewa mayaƙan sun kai hari akan wani sansanin soji, inda suka kashe sojoji 15, a yayin da suka ce an kashe mayaka kusan 50. Gwamnatin ƙasar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3. Barazanar da ake fuskanta daga masu kaifin kishin Islama na karuwa duk da ikirarin da sojoji ke yi na cewa sojojin haya na kamfanin Wagner na ƙasar Rasha sun karya lagonsu. Tun a ƙarshen watan da ya gabata ne birnin Timbuktu da ke arewacin ƙasar aka yi masa ƙofar rago, kuma an kai hare-hare da dama a baya-bayan nan akan harkokin sufuri. Kafar yaɗa labarai ta BBC bata samu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da rahoton gwamnatin ƙasar na baya-bayan nan ba, wanda aka karanta a gidan talabijin na gwamnati. Yankin Hong Kong na ƙasar China da wasu sassa na kudancin China na fama da ambaliyar ruwa mai ƙarfin gaske, a yayin da yankin ke fuskantar mamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske a tarihi. Ruwan ya shafe tituna da tashoshin jiragen ruwa na ƙarƙashin ƙasa da ke yankin Hong Kong, a yayin da jami'ai suka rufe makarantu da wuraren aiki. Hukumar kula da hasashen yanayi ta yankin ta ce mamakon ruwan saman da aka fara tun a ranar Alhamis shine ruwan sama mafi ƙarfi da yankin ya taɓa fuskanta a cikin kusan shekaru 140. Hukumomi na aikin ceto domin kuɓutar da mutane a yayin da hotuna ke nuna yadda ruwa ke tafiya da mutane da ababen hawa. A ranar Juma'an nan hukumomin Hong Kong sun ce akalla mutane 83 aka kai asibiti a cikin sa'o'i 24 sakamakon iska mai ƙarfi da ruwa da ake tafkawa a yankin, lamarin da ya haifar da zaizayar ƙasa tare da toshe wasu tituna. Wasu fayafayen bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa ya mayar da titunan birnin tamkar wasu koguna a yayin da mutane ke neman tsira da rayukansu. Daga fagen wasanni kuma, mujallar Faransa ta fitar da sunayen 'yan wasa 30 da ke takarar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa ko kyautar nan ta Ballon d'Or na duniya na shekarar 2022 zuwa 2023. A cikin 'yan wasar har da Lionel Messi da Erling Haaland, waɗanda ake hasashen ɗaya daga cikinsu ne zai iya lashe kyautar. Wasu 'yan wasan da suka taka rawar gani da ake ganin za su iya lashe kyautar sun hada da Vinicius Junior da Rodri da kuma Kevin De Bruyne. Tsohon dan wasan Real Madrid wanda ya koma taka leda a babbar gasar ta maula ta ƙasar Saudiya, Karim Benzema, shine gwarzon Ballon d'Or na bara. Nan kuma ƙungiyar El Ettifaq ta yi lattin taya dan wasan Manchester United Jadon Sancho bayan da aka rufe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa a ranar Alhamis, wacce ta so ɗaukar aron dan wasan tawagar Ingila mai shekaru 23, in ji jaridar nan ta CBS Sports. Al Ettifaq ta kasa ɗaukar Sancho na Manchester United, wacce ta buƙaci fam miliyan 50 a cikin yarjejeniyar sayan dan wasan, in ji jaridar Mail. Tsohon kociyan Brighton da Chelsea Graham Potter mai shekaru 48 ya yi watsi da damar maye gurbin Laurent Blanc a Lyon mai buga Ligue 1, in ji jaridar 90 Minutes. Lyon na son zawarcin tsohon kociyan Wolves na tawagar Spaniya Julen Lopetegui ko mai horas da Lille Paulo Fonseca domin damƙa masa ragamar kociyan ƙungiyar, inji Sky Sports. Wataƙila tsohon ɗan ƙwallon tawagar Ingila Wayne Rooney mai shekaru 37 ya maye gurbin John Ostage idan ya bar Birmingham City, wanda ake alakanta shi da kociya na Swansea ko kuma Rangers, inji jaridar Telegraph. Arsenal na fatan sayar da ɗan ƙwallon Ivory Coast Nicolas Pepe Ga Besiktas ko kuma Trabzonspor, waɗanda ke da sha'awar ɗaukan ɗan wasan mai shekaru 28, in ji jaridar nan ta Evening Standard, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.